Masha Allah. Wato abin da yake bani mamaki matan mada. Har abadar duniya shi rashin ilimi masifa ne. Wato iyaye wai sun kasance yau shi kenan sai mutum ya tattaro yaro, ɗan ƙaramin yaro da bai wuce a jefa shi a baya ba. Ɗan ƙaramin yaro da bai wuce a goya shi ba sai a dubo shi wato makarantar allo. Yanzu a makarantar nan tawa akwai yara ƴan gudar gudar gudar, wallahi wanda sai kan goye biyu. Amma an baro su daga gaban iyayensu da ƙauyensu an kawo su, kuma babban baƙin ciki. Wai mutum ka yi wannan abun, maimakon ka dinga ɗan zuwa kana diban yaya lafiyar ɗanka take, a'a yaya tarbiyyar ɗanka take, a'a.
Haƙuri za mu ci gaba da yi. Tunda ka ga ɗan koyarwar nan ma da muke, lada muke samu.
Wallahi tallahi haka ne.
Kuma ka san ɗa duk ɗa na kowa ne.
Da na kowa ne gaskiya ne.
To Allah zai shirya mana kawai.
Insha Allah. Allah ba mu da ke dai abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi duk abin da ya dan rage, ko ba gaskiya ba, idan yaran nan sun dan bullo haka a ba su, domin wani lokacin ba sa samun abin da za su ci. Ina jin wani yaro shekaran jiya ya zagaya ya zagaya bai samu ba, ce ake kai gwamma ma azumi ya zo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da kunne na ji wannan hankali ne tashi. Allah sai ya tambaye ka duk ɗan da Allah ya baka a duniya, ko mace ko namiji, to sai fa Allah ya tambaye ka dukiyar da Allah ya baka, sai Allah ya tambaye ka ita.
Tabbas, tabbas wannan haka yake.
Kwandala kwandala Allah zai dinga tambaye ka ya aka ka tara ta, yaro kuma ya aka ka tarbiyyantar da shi. Amma mutane babu wannan tunanin. Shikenan da ka haifi yaro, babban bakin ciki da za a ce yau in aka kawo yaron kuma za ka dinga ɗan zuwa, a'a yaya wajen kwanciyarsa, tabarma ce ko menene ka gani, abincin da yake ɗan ci ina samu. To wallahi wani yaro sai kiga sai ƙarfe 11 dare zai ɗauki kwano wai ya shiga zagayawa, wai yana neman abincin da zai ci. Yaron da bai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To haka ba ki yi. To kin ga wannan, kai kuma malami an kawo maka yaro 10, 20, 30 a gidanka, baka da abincin da kai kanka din ma dai kara-kara kake yi. Kin ga akwai matsala ba gaskiya ba?
Da haka ne wannan dan wannan haka ne.
Amma wani ba sa yi.
Ina jin ka.
Waya ne na ga kwana biyu fa garin ni gaba ɗaya, wallahi gaba ɗaya fa ni yanzu garin nan ma yayi wata iriyar rufewa, wallahi ba na wani sha'ani nake ji ba wallahi.
To ai kai ɗaurin demar minti ya maka. Ni fa garin ma fa gaba ɗaya fa ni fa rungumar karan kurma yi min fa. Allah fa ya ci kwaikwaye ya baibaye ya kadan da ne gaba ɗaya. Kaga na je ɗakin Hajiya Gyatumata kenan. Duk wani guri da take ajiye wasu ƴan kuɗaɗe da ragaya na duba, da wata malafa ɗan guri a daidai da take ajiye kuɗi. Duk na duba ba komai.
Ka duba kwalla?
Na duba kwalla fanteka.
Ka duba gwagwayi?
Har gidan kakata na je can tsallake.
Ka ɗaga
Na yi alwala kamar sallah zan yi.
Ka ɗauki.
Nan na zauna kan sallah ta na ɗaga sallah na lalleka na shafa ba komai sai carbi.
Kai banza ne.
Na shiga kicin kamar zan mata girki.
Akwai tukunyar ƙasa ka ɗauka ka fasa akwai kuɗi.
Kai dalla gafara na.
To me?
Kai ana magana ta masu hankali. Duk wata roba sai dan duba ban ga.
Salamu alaikum.
A dan Alhaji masu kuɗin fulawa. Kwana biyu ɗan Alhaji tun shekaran jiya.
Wannan ba sai dai a
Barka billahi.
Ɗan Alhaji muna ta labari gari ya ci wuta.
rinka riƙe mai.
Billahi lazi ga maka daga ɗaurin aure nake.
Ka gan mu muna ta ana ta ƙurasa ya za mu yi da wannan.
To ina maganan ɗan Alhaji ana.
Garin nan ya ci wuta. Kai ga ka ɗan Alhaji ka san abin da za ga shawara.
Gaba ɗaya. Gaba. Ni gaba ɗaya ma
Ka kai ni kantin Alhaji ka ce da ni wannan sabon ɗan dako ne mun yi karatu da kai. Idan an ɗauke ni idan Allah ya sa na shiga na ga suto na ga gurin da Alhaji yake ajiye kuɗi tunda kai ba zai amince da kai ba. Da abin da na wawuro zan raba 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 biyu za mu yi.
bari. Billahi lazi in gaya maka zuwa ne ma angon ma.
Eh.
Na je wai a zuwan zan masa irin munna ɗin na ɗan yi dabara na sa hannu cikin aljihunsa. Kawai sai na ji ashe duk boge ce abin. To ni yanzu ma babban abin da yake damuna ma, dan Allah yunwa nake ji, ku taimaka min.
Gwamnati ta ɗau nauyin.
Ga ruwa, ga bakin ruwa.
Ne ba.
Ina ce maka kallon ɗan Alhaji, ashe kai ma duk yaƙin ruwa ne ya samu sakaina?
A gona shi za ka karɓa sai ka ji kalif kai ɗif a sama ba ka da wata yunwa.
Muka sha.
Kai ne lif ɗin ai.
Eh, ni ka san
Shi fa tun da ka sha madarar suku da ɗin nan fa, kai ma baka san ma me muke ba.
matsala ta? Wallahi tsoho kawai nake hange a bayan kanta.
Tsohon tsohuwar kujera ko tsohon tsohonka?
Tsoho na mana. Tsoho na, eh, ba na kwashe kuɗin raguna da take sarawa na kwashe.
An kama shi ne? Illallah.
Sauran na gan shi na sai da zabi.
To kaga akwai danko, wallahi zan sai ma danko.
Ka da Allah, kaga da Allah rabu da shi, wannan ba daidai yake ba.
Ni fa na iya zabi fa in na sai masa danko.
Ka ji fa ice kuɗin raguna. Ye? Ya ce kuɗin raguna, ya ce kuma yanzu ya gan shi yana sai da zabi.
Ba da ba kai
Ya bai san ina yi ba. Da Allah ku rabu da shi, ba daidai yake.
To wai yanzu ku me ma solution ne tukunna?
ba da gama.
Ye?
Hmm?
Yanzu shawara guda ɗaya ce.
An samu.
Eh.
Ka san wannan yanayin da muke ciki fa shi ne fa magariya ta nuna biri ya makanci.
Eh. Sai mu kai awaki.
Ga bikin zuwa babu zani.
Kai, mu kai awaki kawai. Gindin magaryar.
Ban gane a kai ba.
Aka ce in ka ɗaure akwai ka gindin magarya shikenan.
Kai ko kwai da sirri wallahi.
To sai ka ɗebi awaki ka kai gindin magarya.
Ka ga ɗazu kai magana kamar ta masu hankali.
Eh.
Wannan ce ba ta ɗauka ba.
Ai ina gaya muku ni tana gare ni mafuta. Kaga lungun nan?
Kai ka san lunguna.
Kaga lungun nan? Wallahi shi za mu tare yara suna yawan gifta da yan dubu dubu.
A kai ga shawara. Mu riƙe ganye kowa ya karya ya riƙe. Mu hau kan titi mu riƙa zage-zage.
Eh.
Za a tsaya tambayi mu me dalili. Kaga sai mu faɗi manufa ko?
Ba da ni za a yi ba.
Ala?
Lokacin da hukuma za ta rinka bin ku ɗaiɗai da ɗaiɗai tana kamawa, tana lodawa mota, tana kai ku ana dawo ana kama wasu.
Eh.
Kai baka san wannan ba.
Gaskiya ne.
Ai ka rabu da hukuma.
To mu sa ganyen a kanmu mu yi yajin cin abinci.
Ye?
Kawai eh.
To kaga in haka ne mu sa ganyen mu na mu yayyanka mu ɗora shi akan wake da shinkafa.
Da za ka samu.
Ganyen salak, ganyen salak.
Sannu malam.
Ina gajiya?
Ba gajiya malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To malam, ga na sake dawa malam, kaina bisa wuya na malam, ka yi haƙuri. Don Allah malam ka taimake ni. Duk inda Yawale yake, ka sa a kamo shi ko ta wani hali malam, don Allah ka taimaka mu.
Idan ba irin mu ba, sa wannan yaron a gwadaban da za a yi da zai hau sarar da masaki ba sai an tona.
Gaskiya ne malam.
Wannan gaskiya ne. To amma abin da nake so da ke, to amma in ya zo gabana, insha Allah zai hau sarar da masaki ba.
Duk taurin kansa kowa shi.
Insha Allah rabbi.
Malam a taimaka mu malam.
To ba dan kuma kin nemi kin kawo kuka ayo abubuwa wanda ni nake ganin abu da amma akwai wannan ya to
Malam, malam a taimaka mu malam, gashi.
ba komai, ba komai, ba komai.
Ka taimaka mu.
In dai ni ne, in Allah ya yarda ki ɗauka yaro ya hau siratul mustaqima ya gama.
To malam, Allah saka da alheri malam.
Gaskiya ne. Saboda
Karki ji komai.
Allah saka da alheri
duk taurin kansa in ya zo nan
Ba
malam.
zai natsu. Duk taurin kansa in ya zo nan.
ta
Duk kangarewan ka zo nan.
ba na mantawa zuwa na gaba ta tsakiya lokacin na saurayi. Akwai wani yaro da ya addabi mutane a gaba ta tsakiya. Zuwa na ina zuwa in aka ce miki rana ta yi a gaba ta tsakiya, to ina fitowa ba kowa, kowa gudu ake yi. Amma ran nan ina fitowa aka yi min bayaninsa. Ya fito zai yi min shiru, na fita na kalle ce kai zo nan. Tun daga gaba ta tsakiya har nan Kano muka zo a ƙar.
Ba shi ne wanda ka ce da ka ce biyo ka yi dingiban ka ba tun daga can kuka zo nan da ba igiya ba mari ba komi.
Wayo shi
Ai malam ban manta ba.
wayo Allah. Kai na ni na hop tap ijan.
Ai tun da ka rubuta min wannan hatimin karatun. Duk abin da ka faɗa zama yake a kaina.
Wayo Allah.
Wallahi.
Kai.
Ai ban manta ba. Alu, an baki, bauzal, alu, da an baki, wauzal, alu, an baki,
Kai. Kai da yaran banza ne kai ba. Alaikum salam. Alaikum salam.
wauzal.
Ya gida. Bismillah bismillah bismillah. Lafiya. Lafiya. Madalla. Ya aiki. Alhamdulillah. Sannu zuwa. To madalla lafiya wallahi. Madalla. Kai. Kai.
Alhamdulillah.
Ba ku bako ne ba ne. Shi Qur'ani na san ana yin sa lokacin da kake takarata Qur'ani.
To in za a shiga wani sha'ani kuma na zance, sai a haƙura da shi tukuna, sai an gama. Wannan faɗe i da kansa i gaya mana wannan. Ba a san ana karatun Ƙur'ani ana surutu. Ko ka ɗebi Ƙur'ani ka shiga kasuwa ana hayaniya ana ciniki, waɗansu suna ashar, sai kuma kana kwararo ayar Ƙur'ani zai ce kasuwa wani ya lafto ashar. Amma kai kana karatun Ƙur'ani akwai hatsari. Yawa in za a yi sai a ɗan daidai ku ɗan ara mun lokacin nan to Allah. Alga ta an sa lafiya.
Allah ya gabata al'amari da kawo ni.
To.
Ka san shi labarin duniya.
Eh.
Al'amari musamman inda na alheri ne.
Gaskiya ne.
Baya ɓuya.
Eh.
Labarin ka ya zo kunne na.
Allah.
Wannan makaranta komai an gaya mu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To ni Allah ya gafarta malam, Allah ya jarabe ni da wani ɗana. Kangararre ne.
Eh.
Iyaye na ni dai kamar na yi na gama.
Na'am.
Amma Allah ciki wasa da bai shiri ba. To nake so dama a je a kawo shi nan makarantar ka.
Eh.
Daidai gwargwado duk abin da ya sawaka ni dai a duniya burina a riƙe min shi ya koyi tarbiyya kuma ya sauke alƙur'ani.
To an gama.
Yawwa.
In dai yaro izo nan, to mu insha Allahu rabbi muna bin yadda duk za mu bi.
Na'am. Haka aka ce.
Mun tarbiyyantar da yaro.
Haka aka ce.
Eh, kana kawo min shi.
Eh. Allahu akbar.
Rana ɗaya zan gigita shi da bulala.
Kyau.
Gigita shi da bulala in hautsana masa hankalinsa.
Haka nake so malam.
In tarwatsa masa kwakwalwarsa.
Alhamdulillah. Kai. Ai ma na alhamdulillah.
In gigice illa zakansa. To wan shekare kuwa to zai nutsu.
Kiyaye.
Amma wannan yaro da kake magana zan gyara maka shi.
Na'am. To madalla.
Insha Allahu rabbi.
Madalla malam.
Eh, akwai ka'idoji da akan bi wajen yin wannan al'amari.
Na'am. To. To.
Akwai 5,000 da za a bayar na ainihin sadakar tarbiyyar wanda da wannan yaro.
To. To. To.
Sannan akwai buhun shinkafa irin mai dokin nan wacce ta kaɗin nan.
To. To. Ba ta Hausa ba?
A'a.
To.
A'a, ta turawa.
To.
Eh, sannan akwai madara ta gwangwani mai ɗan saniyan nan.
To.
To ita ma za a kawo kamar rabin kata.
Ba komai.
Sannan a nemo gero irin na mai aduwa shi ma a dako shi.
To. Sai a canza sai ko a je ko.
A je a can mai aduwan.
To shi kenan malam.
A je a siyo a kawo. To haka za a tattaro a kawo duk akan wannan yaro.
Insha Allah. To malam.
To in Allah yarda ran da ka kawo min shi na gigita maka shi, to wani shekare ko zai shiga taitayinsa.
To malam. Na'am. Ai malam ni abubuwa ko aka haka.
A ba komai.
Kai.
Ina ka ci kai? Kai kuna ina?
Ga
Ku zo mana.
Allah shi ƙara kusanci. Allah gafarta malam.
Za ku bi shi.